Sai ku zo ku yi magana.
A sake, a sake. Ga damben nan dai. Kura ku Kariya dambe mai rabo sa'a.
Sai ku zo ku yi magana. Magana a gare ku 'yan
Dambe.
Bangaren gurma da a zo a
Dambe ga anan dai. Kura ku ɗai biri.
Amma yana da ba da rana.
Kiyaye. Faɗuwa ko Allah ya ba mai rabo sunan dai. Fada da soja baya da daɗi, maza na Sani Abacha. Soja marmari daga nesa, oga soja na gode. Ofisa sniper maganar ma, kaki mafi oga, na gode. A ya washe baki, ya washe baki. Ah, gaba mai tafasa, ai, ha bana ba. Yau an ganin kisko sai hankali.
A yanzu nan kisko
Ya wani bola ya fara ruwa.
Gawa ne ba shi na
Ana ta na mota. Sanu shi da
Mai gura bon da mota ko ba ya
To ga dai dan mana ana dai bugawa a wannan gida na wato garin Kamba kamar yadda kuke kallo.
Ana ciwa, ana ciwa, ana ciwa, ana ciwa. Don mun yara matasa ga shi na fara ɓangaren Jamus da Gurmada. A ba ta da shi da wani baba ɓangaren Jamus, ala mutuwa, ala mutuwa. Ya buge shi, ya buge shi, samu ake.
To ga dai Ali a fili kuma wato Sarki Dogon Kyallu bai sami to a dai da an ce matsalar motarsa ce ta samu matsala a hanyar wato Yawuri. To.
Gurma da ƙasarsu, ka tarwaɗa su gaba ɗaya sun wace. Ka nuna mai hana ƙarya ala.
Masaki ba abokan gani na nuna mai hana ƙarya.
Na gajiya.
Mun ko muna ba da gaisuwa saboda halin ƙauna.
To, ga damben nan tsakanin Gurmaɗa da Jamus.
Ga damben nan dai, ga damben nan dai, faɗuwa Allah ya ba mai rabo sa'a. Ga damben nan dai, ga damben nan dai, ga su nan dai, ko Allah ya ba mai rabo sa'a. Ga su nan dai, ga damben nan dai, ga damben nan dai, ga annan dai, ga su nan dai, ga damben nan dai. Kura kwaɗai biri iya ice, kariya targaɗe Allah ya kiyaye. Faɗuwa ko Allah ya ba mai rabo sa'a. Dambe, dambe, nama da kanwa ba daɗi. Na to kuma da dambe ne fa. Kuma ta faɗo suka kama ba za mu girga gabarin. Amin. To, to, to. Da me bat? Ya buge kuma amu an sake duka kuma.
Kowa in yayi kisa ya bata da duka. Ga dai damben nan kamar hayya ya riƙe shi.
Alƙali kare da muka kiri da gidan
To ga damben nan tsakanin a ɗan gudun hijira daga ɓangaren wato Jamus.
na direban mota.
Ga damben nan dai.
Maza Allah maza dan dole.
Ci abokin manya.
Allah su ƙara ma lafiya mai girman.
Mutanen kan ba
Abokin maya. Allah shi ma ka kaga dan daga dura. Da shi da ɗan gudu hijira, ko da dura lafiya da shi da ɗan gudu hijira, ko da dura lafiya baba Aisha dogo.
Horon duniya ya
Allah shi mai da alheri don Muhammadu Rasulullahi. A wani hankuri matsayin da kowa kai sai ka karanka daɗe. Allah su kai ana ciwa ana mutuwa dandan nan da ake bisa ya babu kisa ana mutuwa ko wani na lafiya ɗan gudu hijira ɗan gudu hijira ko wani na lafiya ina kai gandula a mutu ko kai ana mutuwa duk cikin nan ne duk cikin nan ne duk cikin nan ne ba busa ba ana ciwa. Allah shi ƙara girma oti na gode.
Masu kallo, ga dai damben nan za a take tsakanin wato Shagon Bahagon Dan Mutuwa na AKB kenan daga ɓangaren wato Gurin Maɗa da kuma ɓangaren Jamus. Ga dai damben nan.
Wanga tarbo, shango ya tarbo tarbo, Allah shi. Wanga tarbo ya tarbo, wanga tarbo ya tarbo. Gaisuwa ta isu da ɗan gobe wala da ke ma zo da gidan malaka. Kai, mu ba kai. Ya uba nan kai. Kai, ana bugun bugun ga. Kai, kai, mu uba, ana ciwa, ana sarewa, kai, Garko ba ga dan mutuwa, Garko ba Allah ne kare ne kama shi da Allah, bai kare ne kama shi da Allah. Ba Allah ne kare ne kama kare da sarki, Garko sarki, Garko ba ga dan mutuwa, Garko sarki, Garko ba ga dan mutuwa, Garko sarki, Garko ba ga dan mutuwa, a sanan dai, shagon ba ga dan mutuwa, sarki, mai gida ba ga dan mutuwa, garkuwar sarki, ba ga dan mutuwa, garkuwar sarki, ba ga dan mutuwa, ga dandan nan dai, ga dandan nan dai, ga dandan nan dai, kura kwaɗai biri iya ice, ganga ta da Allah makiyayi, haɗa ko Allah. Allah gwada mana ranar Asabar. Ko ka ga dogon direba ya haɗa yutan maza mayaya mota, maza masu bambaro ta gudana, maza masu kama kambun samu, tuƙi bai baka ruwa ba, arziki ya baka, malam Balaraba ke.
Yau abin da nika so in sani, to yau muna muka waɗe jama'a ko jama'a na suka waɗe mu. Ina nika so in tambaye ka. Eh, kuma magana kake muna ga ya ta ƙarfe ya ja layi. Ta ƙarfe ya ja layi kuma baka ce komi ba. Ya dace ka yi muna bidiyo
Allah ya kai kowa gidan laya. Ali Mahalo.
To, assalamu alaikum masu kallo dai, har yanzu muna cikin wannan gida wato na Kamba gidan dambe. A yau ne wanda aka sa ran za a yi dambe tsakanin Ali Kanin Bello da shi da Dogon Kyallo. Amma dai an shigo wannan dambe bai sami yayi ba. Amma kafin mu je ga wannan magana, a yau mun ga dan wasan ku wato Auta an kiran shi ya ja layi, ya ja layi. A nan me za ku ce, saboda cewa mun ga cewa dai 'yan matasan 'yan Jamus din muna ganin kamar dai wasu ba su zo ba ne ba, amma me za ku ce?
Kowa ya zo, iyaka maƙetaci na wanda kowa ya san cewa yana bisa lokaci ne. Duk waɗanda ya jama layin nan babu wanda bai kasa nan ba. Gaba ga idon mu ya buge su a nan wannan gida.
Sannan bayan haka
Sannan kuma shekaran jiya aikatar da Ali Kanin Bello ka ce ya wace Gurumada. Yau din ga ya dace ka ce muna autan dan
To tsaya, auta, to tsaya, auta Ebbe ya watsa jamawa yara ko shi kuma Ali Kanin Bello yanzu dai an ce ya kori sabon sarki da tsohon sarki. Ya za ku ce da wannan magana?
A sabon sarki bai so ko.
To sabon sarki an ce yau za a yi dambe bai zo ba. Yau tunda sabon sarki bai zo ba, kaga mu a nan me za mu ce tunda mun zura ido mu gan shi ba?
San miyarsa.
Eh, ku kuma uzuri. To kana ganin sauran jama'a za su yi masa uzuri?
A mu in mun yi bayani a media jama'a za su Saboda abin da ya Barka ji.
Eh, za su bai To yanzu zuwa yaushe kuka ce? A'a, zuwa yaushe?
Nan gidan dambe ga koi yanzu. Ga yadda tafiyar gidan damben take da masu kula da gidan damben da mawakan da kowa duk gaba ɗaya ana nuna injustice wa tsakanin Gurumada Da Jamus.
Da Jamus.
Ka fahimta? Muna ganin wasu abubuwa in ba don ma zuwan mai girma sanin gidan ɗanka da bai Papa. In ba don zuwan Papa ba, wallahi dambe garin gaba zai yi ba. Saboda Papa mu da mun ɗauke shi kamar baya son Gurumada. Ashe shi duk uwarsu guda ubansu guda gare shi ba Aikin shi zo shi
Gaskiya ne. To yanzu dai tambaya kusan ta ƙarshe, kuna ganin cewar, tsaya, kuna ganin cewar shi Dogon Kyallu me ya hana shi zuwa?
Ni na yi magana da Dogon Kyallu. Kuma kai Musubahu mun yi magana da kai. Musubahu ka nemi a ce a kawo kuɗi naira 30,000 Dogon Kyallu ya zo. Na ce maka ƙungiyar gidan ga inda don ita da mu yi mu 'yan kallo. Wallahi ba mu iya bata naira 5 don ba a taɓa daga mana ba, in mutum 10 ne kawo sai na biya. Amma zan ba da naira 10,000. Ƙungiya ta kawo 10,000. 'Yan kallon mu inda nisan mutanen arziki na masu buƙatar su kawo 10,000. Ƙungiya ko labarin bidiyon ba ta yi bale mu taimaka mata.
To yanzu dai wato Dogon Kyallu sarki ya ji tsoro kenan.
Dogon Kyallo yana hanya in Allah ya so ya da mu 'yan kallo.
Cewa dambe da aka yi na abin da Facebook shi na ya hana musu su dogo na nan da su waƙe ba.
Mu 'yan kallo mu za mu ɗauko dogo da kanmu mu kawo shi. Muna ranar Laraba. Insha Allah ranar Juma'a in akwai rayuwa ni ɗaya Bello Bala Aljanna. In Allah ya so ya yarda. Na yi ma 'yan damben gidan ga da 'yan kallon gidan ga alƙawari ni ɗaya zan kawo shi.
To mun gode, Allah saka da alkhairi. To me zaka ce a wannan guri? Mun ga cewa dai kai kwana biyu kama ajiye aikin dambe kuma gashi ba ka yin dambe, me yasa ne?
Saboda na kai level ɗin da ya kamata a ce in bari, shi yasa na bari.
To
Saboda yanzu duk mafi akasari duk ɗaukar da suke ana faɗin Bello
Farko sunanka kafin mutane su yi.
Muhammadu Bello Zo Girma. Shine wanda kowa Bello Zo Girma wanda kowa ya fi sanin shi. Daga nan har Maiduguri, Gombe, Adamawa, Yola, Fatasko, ba inda ba mu yi dambe ba.
Gaskiya ne.
A nan.
To amma yanzu gashi ka ajiye wasan
Na aje saboda na kai level ɗin da ya kamata a ce na aje. Akwai yara matasa da suka taso baya garin ko ina son in yi.
To mun gode.